Al-usra wa ma ja'ala alaikum fi ad-din min haraj. Ba samun kunci a cikin addini ba. Komai a rayuwa a ringa sauƙaƙawa. Tsakaninka da iyalinka ka ringa sauƙaƙawa. Tsakaninka da yaranka a kasuwa ka ringa kawo sauƙi. Sauƙi bai taɓa shiga cikin wani abu sai ya mai da abin mai kyau. Ana son sauƙaƙawa a duk wata irin mu'amala, ko a ra'ayi ne, to ka zama mai sauƙin ra'ayi. Wani za ga duk da ya je gidan kallo sai an yi fada da shi. Balce ba abun banza wannan an ci ba za a gani a jikinka ba, ba za ka rasa kuɗi ba, amma sai ga wani ya tuɓe riga za a da kuɗi shi a gidan kallo. Na laba haka ba? Haka rayuwarmu haka yanzu akan siyasa. Wani abu da zai baka mamaki, da Allah ka taɓa ganin Tinubu ya zagi Peter Obi? Ka taɓa ganin Tinubu ya zagi Atiku? Ka taɓa ganin Peter Obi ya zagi ɗaya daga cikinsu? Ka taɓa ganin Atiku ya zagi ɗaya daga cikinsu? Amma kai akan sai gaje kana zagin ɗan uwanka. Su ba za su hau kujerar, su za su more, su za a girmama, su za a mutunta, amma ba sa yadda su ringa zagin juna. Amma ku me yasa a unguwa kuke zagin juna? Tare da cewa jam'iyyar nan ba wacce ta zo a cikin Suratul Baqara zuwa minal jannati wan nas, ba wacce ta zo a cikin Bukhari da Muslim da Tirmidhi da An-Nasa'i da Abu Dawud da Ibn Majah. Ba inda aka yi umarni da cewa dole sai kai jam'iyya kaza, da APC da PDP da APGA da NDC da duwar jam'iyya da ka sani duk ɗaya ce. Shi sa za ga su 'yan siyasa suna da dabara, in an matse mutum a nan an hana shi takara, to sai ya koma can a bashi takara ko ya ci gaba da harkarsa. An yi ba su ɗaya ba, ba su bi ba. Shi sa zai wahala ka samu ɗan siyasa, ban ce babu ba, amma zai wahala ka samu ɗan siyasa mai jam'iyya ɗaya. Na kun taɓa gani a ce daga wannan tun da ya fara, ina jin Sule Lamido ɗaya ake cewa tun da ya fara PDP har yanzu bai fita ba, amma kowa sai ya fita daga PDP, APC da kaza sai kaza. Dan Allah da addini ne in ya ce ma nan za ka yi, wata rana zai zo ya ce ka bar wannan ɗin ka koma nan. To ashe ra'ayi ne. Kuma yanzu wani abu da 'yan siyasa suke mana yau, sai ga ɗan APC da ɗan NDC da ɗan ADC suna tafawa suna dariya. Wai kai kuma in sun ganka da ɗaya daga cikin sai su jawo shi. Shi sa ni ba wani ɗan siyasa kowaye shi da ya isa wai dan ina mu'amala da shi ya ce ba zan mu'amala da wani ba. Abin da ya haɗa mu da wancan ya fi abin da ya haɗa mu da kai da kake jin haushi. Kai abin da ya haɗa mu da kai ba siyasa ba ce? To shi kuma wancan musulunci ne ya haɗa mu da shi. Musulunci ne ya haɗa mu da shi. Ya za a ɗan uwanka na musulunci wani ma ya ringa tunanin ba za ka yi mu'amala da shi ba? Wata rana muka je taro Abuja, bayan mun gama sai na je gidan Gawuna ziyara. Daga nan sai ce yana da alkawari ƙarfe 10 da Allah maraka shi ni da sauran malamai. Sai muka je gidan Kwankwaso, sai aka ɗauke moto da Kwankwaso, kawai gari sai ya ɗauka. To Kwankwaso ba musulmi ba ne? Musulmi ne. To me yasa ba zan yi mu'amala da shi ba a matsayinsa na musulmi? Sai dan wani jam'iyya ya ce min wai me isa? Kai me isa in mu'amala ta haɗa ku da shi kake yi? Ni kuma kana ni mu'amala da shi a ina? Kuma dukan ku ne kuke jin daɗin gwamnatin ba. In ka ɗana ka miƙa masa, in ya ɗana ya miƙa ma. Ni kawai ina zaune a unguwarmu sai dai ne huɗu ba ne zafin kai wata ran a razana ne. Dala ba haka ba ne? To kuma a ce ba zan mu'amala da wani ba? To mu ma mu zama muna da wayo. Kar wata siyasa ta haɗa mu rigima. Yanzu za a zo a yi zaɓe nan da wata 4, 5. Kar ka yadda a matsayinka na musulmi akan wani ra'ayi ka je ka faɗa da wani. Ba daidai ba ne. Kowa yana da damar ya je ya zaɓi nasa. In za ka zaɓi muslim muslim, kana da dama ka zaɓa. In za ka zaɓi Christian muslim, an gane Christian muslim, kai ma je ka zaɓi kayanka. In ma muslim Christian za ka zaɓa, je ka zaɓa. Amma a zo a mutunta juna a gida. Domin duk wanda ma aka zaɓa, in ƙasar ta lalace aka shiga wahala, za a ware ku ne ku da ba ku yi shi ba, a ce ku kaɗai za ku sha wahala banda wanda suka yi shi? To me ne rigima? Wannan rigimar ta sa za a ga A arewa kullum ba ma more gwamnati, saboda matasanmu da talakawa ba wanda suka tsana daga mai kuɗi sai malami. Duk kiran da gwamnati za ta ma, wai kuɗi ta baka. To marota ne, ba su iya ba kuɗin ba, ba za su iya ba. Ana ganin ka don jami'in gwamnati, malam zan turo account, kuma kai ma bai ce ka tura account ɗin ba. Na alamun gane? Shi sa ni na kusa fara dawa daga rakiyar mutane. Duk wa'azin da nake fa akan insecurity da wa'azin da nake akan gwamnati ta gyara don talakawa su samu sauƙi, duka wannan, amma rana ɗayan ganna a gurin taro ya zama abin surutu. Wannan ya sa ya haɗa da wa'azina, wannan ya turo min, wannan ya kira ni, wai an ganna a gurin taro. Taro ne fa da aka ce na Muslim Intellectual Forum, forum ne na intellectuals. A gaice ni, mutum bai ji na yi magana ba, na ce aiwa ne, bai ji na yi kuma kawai hoto na. Su kansu wanda suka sa hoton dama sun sa ne don su bata mun suna. Su kansu wanda suka sa hoton, aya ce ni ma na bi. Duk wanda ku yi cewa na bi, to ya yi kuskuren lissafi. Abin da zai sa na bi shine a yi daidai, a sauƙaƙa wa talakawa, a yi musu abin da ya dace. In aka yi wannan, tabbas na bi, ba wani shakka zan bi. A ce an kula da insecurity, an kula da kaza, an kula da kaza, an kula da kaza. To dama me muke nema? Da muke magana, me muke nema? So muke a maganin insecurity, so muke talaka ya ringa cin abinci sau uku a ruwan sanyi, ko da ku irin abincin talaka ne. Da safe ya sha kunu da kosai, ba matsala. Da rana ya ci wake da shinkafa, ba matsala. Da dare ya ci tuwo da miya da ɗan man shanuwa, ko da ba kifi. Don talaka yana samun wannan, musa hankalin mai kwanta. Amma wannan kuma ba zai hana wasu sha wahala ba. Kuma wallahi ka san shi talaka gani ke kawai shugabanni ne yan wuta. Shi kawai haka yake gani, shi talaka da shugabanni da malamai. Yanzu ni kila a miliyan kaza ba zan iya bi ba. To talaka ranar zaɓe a 1,000 zai zaɓo muku bala'i. A 1,000 sai zaɓo muku bala'i. Dala ba haka ba? To ni kullum abin da ke so mu ringa addu'a. Addu'ar da za mu ringa yi shine duk wanda idan ya samu mulki ba za mu samu sauƙi ba, halin da muke ciki ma zai ƙara lalacewa. To ya Ubangiji, in akai yake, Allah ka raba shi da mulkin, ka kawo mana wanda zai ba mu sauƙi. In kuma a waje yake bai shigo ba, Allah kar ka ba shi damar shigowa. Domin lokacin muna kuka akan Goodluck Ebele Jonathan, maimakon mu koma mu nemi zaɓin Allah, ko muka zo muka fara sai mai gaskiya, sai mai gaskiya. Mai gaskiyar nan na zo ya ƙara dilmiya mu a ruwa. Yanzu idan na zo na ce ma mulkin da aka yi daga 2015 zuwa 2023, ga mana abin da Kano ta ƙare da shi, ko Jigawa, ko Katsina, ko Bauchi, ko Gombe, ko ina, tattaro su. Mu fa da ake mana zargin ko mu criminals ne, abin da aka zo aka mana kawai prison aka yi mana. Bayan district ɗin Najeriya ba inda za ka je ka samu mutanen kirki masu addini masu sanin ya kamata irin mutanen Kano, amma sai aka mana prison. To da haka ni shawara ta ga kowa, ba zamani ne na zargi ba, daga shugabannin namu har malamanmu har talakawanmu, wallahi ba mu da mafita sai gurin Allah. Ba mu da mafita sai gurin Allah. Wani ma wannan baya so a faɗa. Ba wanda zai ba mu mafita sai gurin Allah. Ta ya za mu samu mafita a gurin Allah? Shine kowa ya gyara. Shugaban ƙasa, ministocinsa, masu ba shi shawara, 'Yan majalisar tarayya, sanatoci, kowa ya ji tsoron Allah ya gyara, mu koma zuwa ga Allah. Talakawa da malamansu da masu kuɗinsu da 'yan siyasarsu, kowa ya koma zuwa ga Allah. Dalilin da yasa Allah yake kawo jarrabawa, tunda kaga ita dai Najeriya tana cikin musiba. Musibar Najeriya ba wai kawai zunubi ba ne ya kawo ta, har da zaluncin shugabanni, har da zaluncin talakawa, har da zaluncin duk wanda ya zalunci. Kar ka zo ka ce ai laifin da talakawa ne kawai suke, wannan ba gaskiya ba ne. Bayan laifin da ake na zinace na zinace, na kaza na kaza na kaza, satar da aka ringa yi tun daga 1999 zuwa yau, ita ma ta taimaka wajen jefa mutane a cikin bala'i. Kuma wallahi duk wanda ya ci wannan kuɗin na sata, ya sata ya ci ko ya tara ko ya kai ƙasar waje, wallahi ranar alkiyama sai ya dawo da su, kuma zai dawo da su ne da ladansa. Da haka Allah ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablik fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Mun aika manzanni kafin kai ya ma'aikin Allah, sai a kareta wannan manzannin. Ana kin yin aiki da shari'ar wannan manzannin, sai muka kama su da talauci da cututtuka. Amma mun yi musu haka ne don su zo su kaskanta a gabanmu. Ashe halin da muke ciki, ko ma su waye suka ja mana, Allah so yake mu kaskanta a gabansa ta hanyar gyara halayenmu da kuma roƙonsa. In muka yi wannan sai Allah ya yi mana. Amma mun ƙi, ba abin da muka iya sai zagin mutane. Wani magani ke zagin shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa halal ne. Za ka gama zagin su, a tara iya zagin da ka musu, a je lahira a hisabi, sai biya ka kuɗin ka in sun ɗauka, kai kuma ka biya su zagin su in ka zage su. Wannan dole ne. Malaman da kake zagi akan zargi, su ma za a biya su da ladanka. Wani ma ka dan Allah ka ji wani renin hankali da mutane suke ba da, ai malamai sun je sun sayar da mu. To ga wannan ai zalunci ne. Kaddara malamin ya je yadda kake zata haka ne, ya je an ba shi kuɗi, ya zo zai bi azzalumai, ba haka mutane suke nufi ba? Kaddara haka ne. To zuwa ya samu bindiga ya ce dole sai ka zaɓa. In ya ga malamin ya gama ma wa'azin ka zaɓuwa ne, ka ce ba za ka yi ba. Ranar zaɓe ka ɗauki ƙuri'a ka gaje ka zaɓi wanda ke so, shi kenan ya sai da kai? Bai sai da kai ba. Da yawa kuma da suke ce an sai da su, ranar zaɓe yake sai da su a 1,500. Dan ba haka ba? Duk wanda ya zo ya ce ma sai ka zaɓuwa ne, ƙyale shi, zai ka zaɓi ra'ayinka. Kuma da yawan masu zage-zagen nan fa, da a ce hukuma za ta kama su a ce su fito da ƙuri'ar zaɓen su, wallahi ba su da ita. Kawai tsabagen rashin mutunci ne mutum sai ya yi zagi. Shi sa mu kowa namu a zage yake, a zagi shugaban ƙasa, a zagi gwamna, a zagi sanata, a zagi rep, a zagi malami, a zagi jahili, a zagi mai kuɗi, a zagi talaka, kowa zagi. Shi sa har yanzu mun kasa wa kanmu komai, mun kasa. To mu ji tsoron Allah mai adalci. Duk abin da kai Allah zai tambaye ka. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. A wancan taron da ake faɗa, wanda daga cikin jami'an gwamnati mai ƙarfi, wanda daga cikin jami'an gwamnati ya faɗo ta magana da ya burge ni, wanda duk malamin da bai faɗi gaskiya ba shi ga dama. Ya ce ba so muke a ce komai mun yi daidai ba, inda muka yi daidai a yaba mana, inda ko muka yi ba daidai ba a gaya mana don mu gyara, in ma ya fi ƙarfin mu sai mu kai inda za a gyara. To dala akan me ake so a rayu? Inda aka yi daidai a yaba, inda ba a yi daidai ba a kushe, sai su gyara. To me yake so a gaya ma? Me yake so a gaya ma? To da haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, mu koma ga Allah ta hanyar gyara kyawawan ayyukanmu, mu koma ga Allah ta hanyar addu'o'i, amma kan mu tsaya na wani zarge-zarge, wani zarge-zarge. Shi sa je ina wa'azi na faɗa, na ce ai a April an yi wannan taron, naje. Daga April zuwa yanzu me ya nuna cewa na canja abin da nake yi? Ko ba zan iya canja ba. In kana tafiya akan wani abu, kaddara muna magana kan insecurity, muna magana akan kaza kaza, sai aka gyara. Zalimi kullum a rayuwa ka sa a wannan, in dai wani mujrimi ne, azzalimi ne, cuta al'umma yake, ka sa a ranka ba za ka taimake shi ba. Ka sa a ranka Kai ma da ke ganin ba tare mutane kake yi ba, kar ka yadda ka taimakawa azzalimi ko ranar zaɓe. Kar ka yadda. Allah ta'ala ya tsare mu. الحديث الخمسون بعد المئتين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال استأذن العباس بن عبد المطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيت بمكة ليالي منى من أجل سقايته فأذن له. عبد الله بن عمر ya ruwaito cewa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, kaga ammi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nemi izinin manzon Allah sai sama cewa a cikin kwanakin Mina to zan kwana a Makka. Me yasa? Saboda shayar da alhazai ruwa. Manzon Allah sai mai izini. Kaga inda akwai wani uzuri za a iya barin kwanan Mina, ko ba haka ba? Wannan shine abin da yake nunawa. Amma in ba haka ba, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi. Muna gane ha? To wannan hadisin ya nuna cewa ƙarami a babba ana neman izinin babba da malamai akan wani abu na maslaha. Abu na biyu, annal mabita layali mina nusukum min manasiki nusukum min al manasik, ma'ana kwanan Mina ɗaya ne daga cikin ayyukan hajji. Annahu wajibun illa li darura. Abu na uku, kwanan Mina wajibi ne sai inda larura. Abu na huɗu, bayanu ma kana alaihi ahlul jahiliyyati min ikramil hajji wa yatafakaruna bi, abin da mutanen jahiliya suke akan sa na girmama Alhaji da kuma alfahari da yin haka. Abu na biyar, anna hadha fil Islami amalun salih, wannan shayar da wato mahajjata tun a jahiliya suke yi, to amma a musulunci ma aiki ne mai kyau. Abu na shida, fadlu inayati masalihil muslimina wa ri'ayati shu'unihim, ana son ka ringa kulawa da maslahar musulmai da kuma kiyaye sha'anunnukansu. Abu na bakwai, ma kana alaihi ahlu Makka fi jahiliyatin min ikramil hujjaji, abin da mutanen Makka suke a kansa na girmama wato alhazai, wal qiyam bi khidmatihim, da kuma tsayuwa domin yi musu hidima. Shi yasa zaka je za kuma ana samu aikin hajji, sai kana cikin jin kishirwa ga wani ya baka wani ruwa mai sanyin gaske, kana matsa ma ne ya baka. Su duk wani abu na hidima haka suke, abinci ne, abin sha ne, ruwa ne, haka za su ringa muku hidima da shi. Allah ta'ala shirya da mu. Malamai sun yi saɓani akan kwana a Mina wajibi ne ko mustahabbi. Jumhurin malamai irin su Malik da Shafi'i da Ahmad sun ce wajibi ne, amma Abu Hanifa da Alhassan suka ce mustahabbi ne. Amma wa sahihul mukhtar, mafi inganci, qaulul jumhur, maganar jumhur alqa'ilina bil wujubi, wanda suka ce wajibi ne, li zuhuril adillati, saboda dalilan da suka bayyana, wa tatabu'il muslimina ala dalika, da kuma yadda mu'mini suka bibiyi haka. Wallahu a'lam, Allah shine masani. To ina ganin a nan a hadisi na 250 za mu tsaya. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada, wanda ne kuskure kuma Allah ya mana afwa. Muna da sauran hadisi guda ɗaya sannan sai mu shiga sabon babi. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.